To barkanmu da dawowa. An bayyana rufe iyakokin Najeriya a matsayin hanyar da ta taimaka wajen samun wadatar abinci a bana. Shugaban rukunin gidajen gonar Nana Farm Nigeria Limited, Alhaji Muhammad Aminu Adam, wanda aka fi sani da Abba Boss, shi ne ya bayyana hakan a lokacin da ake gabatar da shirin Abokin Tafiya wanda aka saba yi sau ɗaya a wata. Abba Boss ya ce idan aka yi la'akari da yanayin da duniya ta shiga sakamakon cutar corona, misalin yadda ba a shige da fice a ƙasashe, da an dogara da ƙasashen da suke shigo da abinci Najeriya ba tare da an noma a ƙasar ba, da matsin da za a shiga ya fi na yanzu.
Da mun dogara kacokan da a shigo mana da shi, da abin sai ya fi haka lalacewa.
A yanzu haka duk yanayin da ake ciki.
Ƙwarai da to ai yanzu na gaya maka na ce ƙasashen da kai kake siyo abincin a wurinsu, ai su ma sun yi COVID ɗin. Kuma kaga ai ba su ba noman kenan. Ka ce ka saya a kawo maka, zai taho?
Tunda su ma sun rufe iyakokinsu.
Kowa ma ya rufe iyakarsa. Jirgin sama baya tashi, jirgin ruwa baya motsawa. So in ma an ɗauko maka aka kawo maka shi bakin tekunka, an hana motar ta taho nan. So ma'aikatan jirgin ruwan su ma an suna COVID. So sai ka ga cewa kusan babu mafita in ba a cikin gidanka kai abincin ba. Wanda kake da shi shi zaka ci. To saboda wannan sai ya takura. Shine farashin ya hauhawa.
Ya ƙara da cewa baya goyon bayan a buɗe iyakokin Najeriya don shigo da abinci, domin hakan zai iya jefa ta cikin halin da ba za ta iya fitar da kanta ba. Abba Boss ya ce idan aka yi la'akari da abubuwan da ake sarrafawa a Najeriya shekaru 30 zuwa 40 da suka gabata, a yanzu koma baya aka samu, musamman yadda ko abincin da ake nomawa baya wadata 'yan ƙasar. Alhali akwai wurin da za a yi noma da kuma mutanen da za su yi noman.